Amurka da China sun koma teburin tattaunawa kan canjin yanayi a Beijing, yayin da tsananin zafi ya zarce yadda aka saba gani a ƙasar cikin watan Yuli. Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya yi gargaɗin cewa lokacin ya kusa ƙurewa ƙasashen biyu a aikin da suke na kawo ƙarshen sauyin yanayin.
John Kerry and his Chinese counterpart met for 4 hours. Temperatures outside reached more than 52
Wakilin BBC ya ce John Kerry da takwaransa na China sun yi ganawa ta sa'o'i 4, kuma zafin yanayi ya kai maki 52 na ma'aunin Celsius a wajen ɗakin taron da suka tattauna. Tsananin zafi na ƙaruwa a sassan Turai, inda ake sa ran za a yi zafin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi.
Ma diciamo che da un punto di vista dell'ondata di calore.
From the point of view of the
Wani mai bincike a Italiya, Stefano Federico, yake cewa wannan zafi ne da ya samo asali daga Afirka. Bambancinsa da wanda muka saba gani a shekarun baya shine wannan ya yi tsanani sosai. A ƙasar Girka zafin ya kai maki 44 na ma'aunin Celsius. An kwashe ƙananan yara da dama a wani wajen shaƙatawa da ke gefen tekun birnin Athens, inda gobarar daji ke barazana. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya jagoranci ƙasashen duniya wajen yin kakkausar suka kan matakin Rasha na kawo ƙarshen yarjejeniyar fitan abinci daga Ukraine zuwa ƙasashen duniya.
Today's decision by the Russian Federation will strike a blow to people in need.
Ya ce matakin Rasha da ta ɗauka a yau zai shafi miliyoyin jama'a da ke fama da ƙarancin abinci a duniya, amma ba zai dakatar da ƙoƙarinmu na wadata duniya da abinci ba. Mr. Guterres ya ce ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaba Putin, inda ya nemi a ƙulla sabuwar yarjejeniya da za ta bayar da damar ci gaba da shirin wadata duniya da abinci. Ukraine dai ta ce shirye take ta ci gaba da fitar da abinci zuwa ƙasashen duniya, amma masu jiragen ruwa sun ce jigilar tana da haɗarin gaske. To kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Mayakan RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun ƙwace iko a wani gari da ke kudancin Darfur, inda rahotanni ke nuna cewa an tauye 'yancin mutane da dama. Faɗa tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF ya tilastawa dubban iyalai yin ƙaura daga garin Kas. Akwai rahotannin cewa mayaƙan RSF suna fasa shaguna, suna kwasar kaya, suna kuma rusa gine-ginen gwamnati da kasuwanni. Tun da farko, wato tun da aka fara yaƙin a cikin watan Afrilu, mayaƙan RSF suke kai hari akan mutanen da ba Larabawa ba a ƙasar. Shugaba Putin ya ce harin da aka kai wa gadar da ke hada Rasha da yankin Crimea hari ne na ta'addanci wanda ya kashe fararen hula. Ya ce ana gudanar da bincike kan harin don inganta tsaro akan gadar da ya bayyana, wato gadar da ya bayyana a matsayin hanya mai mahimmanci da Rasha ke bi wajen kai kayayyakinta zuwa Crimea. Harin na yau Litinin dai da aka kai wa gadar, wadda ita kaɗai ce hanyar Rasha zuwa yankin Crimea, ya matuƙar lalata gadar. Moscow ta zargi Kiev da kai harin ta hanyar amfani da jirgi marar matuƙi. To ƙarshen labarin kenan.
Wasu jami'an Rasha, ciki har da wasu ministoci biyu, kan rawar da suka taka a wani abu da ta kira wato tsararren shirin kwashe yara daga Ukraine zuwa Rasha. Tuni dai dama kotun ICC ke tuhumar Vladimir Putin na Rasha da wannan aika-aika. Akwai kuma batun tilastawa yara da sauya musu ra'ayi zuwa masu kishin Rashan. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gwamnatin Burtaniya ta danganta akasarin jami'an gwamnatin ƙasar ta Rasha da tilasta fitar da ƙananan yara daga ƙasar Ukraine, abinda sakataren harkokin waje ya bayyana a matsayin babban abin damuwa, kana wani yunkuri na ba kawai lalata ƙasar Ukraine ba, har ma da kawar da tushenta na zama ƙasa mai cin gashin kanta. Ministocin ilimi da na al'adu na ƙasar Rasha na cikin jerin sunayen da ke da hannu a sauyawa ƙananan yaran ƙasar ta Ukraine tushen wurin zama. Wasu ya zuwa komawa cikin iyalan ƙasar Rasha, a yayin da wasu aka ba su fasfo ɗin ƙasar ta Rasha, kana wasu a cikin abin da ƙasar Ukraine ta kira sansanonin sake ilmantarwa. A taƙaice, hakan na nufin cewa ƙananan yaran za su zauna ne a yankin da Rasha ke riƙe da iko, kana ana ɗaukar su a matsayin 'yan ƙasar Rasha, kama daga harshen su har ya zuwa makarantar da za su yi karatu, har ma da taken ƙasar.
Bincikenmu na farko a wannan shekarar ya gano cewa ƙananan yaran da aka fitar daga wata cibiyar kula da ƙananan yara ba tare da wani yunkuri na tuntuɓar iyalansu ba, tare da kai su zuwa wani yanki mai nisa da Rasha ke riƙe da iko, inda aka saka musu kakin soji, kana dole su yi bikin ranar hutu na sojojin ƙasar ta Rasha. Akwai wani ƙaramin yaro ɗan ƙasar Ukraine da ke da wani tambari mai alamar za na mamayar Rasha da aka buga a jikin hannun rigarsa. Sanarwar game da waɗannan sabbin takunkumai na nufin nuna yatsawa abubuwan da ƙasar Rasha ke aikatawa a yayin da ake tsaurara matakan yin duk wata mu'amalar kuɗi da tafiye-tafiye ga duk waɗanda ke cikin jerin sunayen.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta tabbatar da ɓullar cutar anthrax da ta kama wasu dabbobi a ƙasar. Ma'aikatar kula da harkokin noma a ƙasar ta ce sun gano ɓullar cutar ne bayan samun rahotannin wasu dabbobi da aka gani da alamun kamuwa da cutar ta anthrax a wata gona a Suleja da ke jihar Neja. A makon da ya gabata ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙasar kan cutar bayan da aka sami ɓarkewarta a arewacin Ghana, inda dukkanin dabbobin da suka kamu da cutar suka mutu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da ma'aikatar noma a Najeriya ta fitar a yau Litinin, mai ɗauke da sa hannun babban jami'in kula da lafiyar dabbobi Dr. Columba Fakaru, ta bayyana cewa an sami wasu dabbobi da suka nuna alamar kamuwa da cutar ta anthrax a wata gona da ke Suleja a jihar Niger. Sanarwar ta ce an gano dabbobin sun kamu da cutar ne bayan da suka fara fitar da jini ta dubura da hanci da ido da kuma kunnensu. Wannan bayan wani gwaji na bincike da cibiyar bincike ta dabbobi ta Najeriya da ke garin Jos ta yi akan waɗannan dabbobi ya tabbatar da cewa sun kamu da cutar anthrax. Haka kuma sanarwar ta ce tuni aka rufe gonar da aka samu dabbobin da ke ɗauke da cutar, kuma an samar da allurar rigakafi ta cutar anthrax ɗin 50,000 don yi wa dabbobin da suka kamu. Anthrax dai wata cuta ce mai tsanani da kwayan cutar bacteria ke haifarwa, sannan an fi samun ƙwayar cutar ne a cikin ƙasa, musamman guraren da ba a fiye tsaftace su ba, sannan ta fi kama dabbobin gida da na daji. Sai dai kamar yadda sanarwar ma'aikatar noma a Najeriya ta nuna na cewar cutar ta anthrax dabbobi ne suka fi kamuwa da ita, sannan kuma tana iya yaɗuwa ta kama mutane su ma idan suka yi cuɗanya da dabbobin da ke ɗauke da wannan cuta ko kuma suka taɓa wani abu da ya faɗo daga cikin dabbar. Wanda hakan baya rasa nasaba da dalilan da ya sa ma'aikatar harkokin noma a Najeriya a cikin sanarwar da ta fitar ta yau ta gargaɗi 'yan ƙasar da su hanzarta bayar da rahotannin dukkan wata saniya ko akuya ko makamantansu da suka ga tana fitar da jini ta dubura ko ta hanci da ido da kuma kunne a asibitin dabbobi ko malaman gona mafi kusa da su. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ta ce ta cafke wata mota ɗauke da harsashai da ake shirin kaiwa jihar Anambra da ke kudancin ƙasar. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin, inda ta ƙara da cewa bayanan sirrin da ta samu ne suka kai ta ga kama wannan mota. Haka kuma ta ce ta kama mutane biyu da ake zargi da hannu.
Wannan dai shine karan farko tun bayan zaɓen wakilin mazaɓar Zaria Honorable Abbas Tajuddin a matsayin shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, da ya ɗibo tawagar 'yan majalisun tarayya da na jihohi domin zuwa fadar Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Kuma da yake shi ma shugaban majalisar na da mukami na iyan Zazzau a masarautar Zazzau, ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sarakuna sun sami gurbi a kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Ni da 'yan uwana wanda muke da irin wannan tunani a majalisa, ga ɗaya can dai ciki wanda na san ba bakonka ba ne, Abdulsamad Dasuki, da sauran 'yan uwa muna da yawa a cikin majalisar nan wanda muke da sarautu. Za mu yi amfani da wannan dama mu sake kakkaɓe wannan takarda da kuka rubuta a baya, mu sake duba ta, mu nemi kuma yadda na 'yan uwanmu don tabbatar da an samar ma traditional institution mukamai ko martaba da daraja da suka cancanta. A ba mu haɗin kai yadda yake za mu zo mu yi aiki tare, ga kuma ƙofa da muka ba da a babu shawara akan abubuwa da ake ganin in mun bi za mu kai ƙasar nan inda ya kamata ta kai.
Dama dai mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli ne ya nuna wa sabon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya damuwar sarakunan wannan ƙasa. Musamman ma dai game da yadda aka dinga dankwafe ƙoƙarin sarakunan na ganin an sama musu gurbi a kundin tsarin mulkin Najeriya.
Mun yi magana collectively Sarkin Musulmi, Shehun Borno da duk sauran sarakunan Arewa galla wanda sun karɓi tutan Shehu. Mun tashi collectively, mun ga shugaban ƙasa, chief of staff, Senate President, speaker na House of Representatives, duka mun yi presenting case mu, har ma law din ma an yi drafting din shi. Mun ba Senate President, amma muka yi mamaki a ce wannan bill din an dawo da shi ba yi ba. So Madaki, kai mun aike ka on behalf of duka sarkin da ke Arewa a sake komawa da wannan bill din, an yi passing ɗinta unopposed.
Mataimakin shugaban marasa rinjaye na masaukilan tarayyar Najeriya, Honorable Aliyu Sani Madaki, na cikin tawagar shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya da suka je fadar Sarkin Zazzau. Kuma ya ce za su ba da dukkanin gudunmawa ta tabbatar da wannan ƙuduri.
Daman dai su sarakuna kowa ya sani su suka fi kowa kusanci da jama'a. Saboda haka idan ka sa su a cikin wannan abu, musamman harkar tsaro, domin su suka san kowa, su suka san gidan kowa, su suka san ɗakin kowa, su suka san halin kowa a masarautarsu. In aka samu an saka su, an ba su role da za su playing a constitution, don Allah da za a samu sauƙi sosai a harkar tsaro. Saboda da yanda ake, idan mutum ya zo gari zai zauna, sai sarki ya san waye, sarki ne ma zai sa in bako ya zo a bashi waje. Don Allah ya yarda, wannan bill tun yanzu ma na fara lobbying yan majalisa, zan karɓe shi in duba, in Allah ya yarda kuma zan kai shi majalisa, kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga ya zama doka.
Shi ma dai shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Yusuf Liman, ya ce suna goyon bayan ganin an baiwa sarakuna dama.
Wannan doka ta masarauta za mu jira idan yayyinmu sun yi abin da ya kamata, mu za mu je ne mu taro ta, mu karɓo ta, mu yi ta ba tare da ma'an cece ku ci ban sha Allah. Saboda zaman lafiya da darajan ku shine zaman lafiyar mu da kuma ci gaban mu da kuma mu kare lafiya shine fatan mu.
Yunkurin saka sarakuna cikin sha'anin mulki a kundin tsarin mulkin Najeriya dai ya daɗe yana yawo a tsakanin majalisu, kuma bai taɓa sa'ar tsallake dukkanin matakai na ganin ya zama doka a Najeriya ba. To shin ko a wannan karan ƙudurin dokar zai kai labari, musamman ganin 'yan majalisar da kansu ne suke so su kai shi gabansu? Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna.